Mai kallo, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da kuma sake saduwa da kai a cikin wani sabon shirin fassara a mafarki a musulunci. Shiri wanda wannan gidan talabijin ke ɗaukar nauyin kawo maka kowane sati domin ka turo mafalkayanka ko kuma ka bugo su ta hanyar waya a amsa maka. Haka kuma wannan shirin har ila yau yana da ko kuma shina neman masu ɗaukar nauyin shi a kowane lokaci a fi sabilillahi an samu waɗanda za su iya ɗauka. Haka kuma shirin, kamar yadda kuka sani, shina gabatar da kyaututtuka musamman dangane da tambayoyin da mallam zai yi cikin ainihin ƙasidar zai gabatar dangane da shi kansa a fassarar mafarki a musulunci. To ba dai da tare da wani dogon ɓata lokaci ba, muna malamin mu barka da zuwa, Malam Aliyu Yakubu Abakar Gobera. Malam, muna maka barka da zuwa.
Barka ka dai.
Kamar da mun kawo mai kallo matashiya cewa shiri na fassarar mafarki ne, da fatan masu kallo sun shirya tsatsab domin su bugo waya su kuma yi tambaya dangane da mafarkai da sun kai. Ga mallam nan insha Allah shirye domin ya amsa musu a tambayoyinsu. Malam, kamin mu so mu amsa tambayoyi ko kuma mu samu kira ga masu kallo, a watakila kana da wata kasida za ka gabatar musamman dangane da fassarar mafarki a musulunci.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Kamar wanda ya gabata, karatuttuka da muka yi a baya, muna dai magana ne kan fassarar mafalki ta hanyar Alkur'ani. Mun yi magana kan abin da ya shahi jimla na surori, ko mun yi magana kan dalilan saukar sura ana amfani da shi wajen fassarar mafalki, ko mun yi magana kan amfani da ɗaiɗaikun ayoyi na cikin Alkur'ani. To kuma su ma malaman fassarar mafalki banda waɗannan kuma suna amfani da sunayen dabbobin da na tuzgo cikin Alkur'ani, su suke fara gabata zuwa idan aka yi mafalkinsu, sai su ce to sai a koma ga Alkur'ani, me Ubangiji ya faɗi game da wannan dabbar da aka gani. A misali a ce jaki ne aka gani, ko doki ko raƙumi, to duka waɗannan duka sunayensu sun tuzgo a cikin Alkur'ani, kuma Ubangiji ya siffanta su, ya faɗi matsayinsu. To malaman fassarar mafalki sun ce idan aka tambayi fassarar mafalkin jaki misali, to sun ce misali jaki na gida ko na daji, to sun ce sai a koma ga Alkur'ani sai a jiya tukuna mi Ubangiji ya ce. Idan ba a samu wannan bayanin ba, to sai a koma ga ilmu ɗabi'atul haiwan, wato ilimi da ke bayyanar da ɗabi'u na dabbobi, shi ma suna amfani da shi, amma dai galibi duk abin da za su yi Ƙur'ani suka fara sawa gaba. Misali idan muka ɗauki jaki na daji, sun malaman fassarar mafalki sun ce idan aka gane shi cikin kwana ya nuna wani mutum ne mai taurin kai wanda ba shi da natsuwa.
To.
Wani mutum wanda yake yana da taurin kai ba shi da natsuwa.
Bai da Natsuwa.
Sun yi magana kan ayar da Allah maɗaukin sarki yake magana akan kafirai cewa fama lahum anit tazkirati mu'ridin. Ubangiji ya ce shin su kafirai mi ke damun su? Anit tazkirati mu'ridin, suna kauda kai, suna bijirewa daga Alqur'ani da wa'azi na gaskiya. Ka annahum humurun mustanfira. Ubangiji ya ce kamar dai su waɗanga kafiran da suke bijire ma Alqur'ani, kamar dai jakuna ne na daji mustanfira waɗanda suka gudu, farrat min kaswara, waɗanda zaki ya kai ma hari sai suka wace. To idan suka wace sun kama gudu kenan, ba su tsaitsayawa.
Illa masha Allah.
Har su yi ta yi. To shi na sai Ubangiji ya sifanta su waɗancan kafiran da cewa ba su da natsuwa, kamar dai jakuna ne na daji waɗanda zaki ya kai ma hari. To sai su malaman fasara mafalki sai suka ce to a nan idan musulmi mafalkin kamar wani jaki na daji haka ya mu'amalance shi, ya nuna wani mutum ne mai taurin kai da bai jin shawara. Bai jin shawara. Don me Ubangiji ya siffanta su da rashin natsuwa da cewa kamar yan zaki ya kai musu hari, to za su gudu, su kama gudu, ba su tsaitsayawa. To sai kuma shi zakin kanshi shi ma gashi kaswaratun zaki ake nufi. To shi ma Ubangiji ya amince cikin Alkur'ani. To su malaman fassara mafalki suka yi magana shi zaki yana da huskoki da yawa. Wani lokaci an ka fassara wani mafalki A wanda ya sani ya san cewa an yi amfani da ilmu ɗabi'atul haiwan an fassara. Wani lokaci an ka fassara shi yana amfani da cewa aya ce aka fassara, ko da ko ba a haɗi ba. Idan mutum ya ji an tambayi cewa mafalkin zaki, an ce to zaki a wani mutum ne mai mulki amma bai kyautatawa ga mutanen shi. To da an ce haka, shi malami ya san cewa an yi amfani da ilmu ɗabi'atul haiwani an fassara wannan mafalkin ne. In kuma an ka ce a zaki wani mutum ne mai tsananin zarumtaka, mai ya sa amfani da Alƙur'ani aka fassara. Kamar shi jakin, shi ko shi wanga jakin da muka faɗi na daji.
Awo.
In an ka ce wani mutum ne mai taurin kai wanda yake bai jin shawara, bai da natsuwa, ka san ayar Qur'ani ce aka amfani da ita, domin Ubangiji ya ce ka annahum humurun mustanfira. Don haka to sai kuma abin da ya shahi dabbobi irin raƙumi haka, Ubangiji da doki ya yi magana kansu duka cikin Alƙur'ani: wal khayla wal bigala wal hamira litarkabuha wa zina.
Awo.
Ubangiji ya ce da doki da alfadari da jaki, Ubangiji ya ce duk an halitta muku su litarkabuha, don ku hau.
To.
To sai malaman fasara falki suka ce ibtida'an, don mataki na farko, in an kai mafalkin su, kai mai fassara zaka kawo ga kanka ga ayat.
To.
Ana tambaya cewa ai mafalkin zaki, doki, sai ka fara kawo ayat ga tukuna.
To.
Cikin dumin da mai tambayar ka zai yi, nan za ka iya fahimtar cewa ayar gaza a fassara mai da ita ko a tashi a koma ga ɗabi'unsu da dawakin da raƙumman da sauransu.
To kamar ya shahi mu'amalar da ya da dokin misali kenan.
Madalla, ya shahi mu'amalar da ya da doki. Yanzu misali kawai mutum ya ce ya tashi ya ga an kawo mai doki bakin ƙofar gidan shi ko bakin ƙofar ofis ɗin shi.
Awo.
Kana faɗi haka, shi mai fassara mafalki abin da zai kawo ayar ga.
Haka shike. Litarkabuha wa zina.
Madalla, sai a ce to tahiya ce za ka yi. Don ayar ta Ubangiji ya fara kawo cewa don ku hau.
Awo. Sannan Awo.
A yi tahiya kenan. Sai a yi kawa.
Awo.
To in ya ce a'a, na yi mafalkin doki na hau, to ba magana ayar za a yi ba, sai a tashi da nan.
To.
Sai a koma ga waccan kawar da kuma mu'amala ta al'ada. Mu'amala ta al'ada, an ka wanke ango ko amarya ana aza musu doki, sai a ce to aure ne.
Ko sarki.
Eh, ko sarki. In an ka ga an sama kaya na kawa irin tufafi, alkyabba da mi, kuma kana da alaka da sarauta ko dan siyasa haka, kana bi dan mukami, to sai a ce to samun mukamin ne za ka yi.
Awo.
Shi ma raƙumi haka. In an ka ce ya haɗa biyu, shi raƙumi da sunan shi al'ibilu ga luga ta Larabci, kamar yana nufin a tahiya ce.
Awo.
To sai su malaman fassara mafalki sai su fara karfar da aya ga ita, tunda Ubangiji ya ce tahiya ce.
Awo.
To wani lokaci sai ya tashi, idan aka gane shi ga wai gani, in mace ce, sai a ce to akwai alamar iska ne. Don me? Akwai hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa ala zahari kulli ba'irin shaytanu, bisa gaban kowane raƙumi akwai shaidan tare da shi. To sai a ɗauka, sai a ce to amma in namiji ne shi kuma, sai aka ce misali ya yi mafalkin raƙumi ko ya biyo shi ko yana so ya cuta mishi, sai a ce shi ko maƙiyi ne. Domin ɗabi'a shi raƙumin, in Allah in za mu kai cikin ilmu ɗabi'atul haiwan wajen ɗabi'u na dabbobi, wanda shi yana can wajen ƙarshe ƙarshe haka nan, to nan za a ganin dabba kaza ɗabi'a ta kaza, dabba kaza ɗabi'a ta kaza. Sai ana so mai fassara mafalki ya san kowace dabba da rashin lahiyar da ta kai da ciki ma in ta ɗauka kwana nawa take bata haihu ba, da kuma nau'i na reno wanda suke renon su. Akwai cikin dabbobin da in mace ta yi mafalkinta, mace wadda take mata aure ce, ya nuna ko ta ban maɗiyar kishiyarta ɗa za ta iya riƙa mata, don ita wannan dabba tana wannan, tana renon ɗiyan da ba nata ba.
Allah sarki.
To duk akwai wannan.
To mana kamar cikon ayan nan nan na kun ka samu fassara irin motocin da kaga sannan babu mota babu mashin, wa hulika ma la ta'lamuna.
Eh, wa ya khluqu ma la ta'lamun.
Wai halika Ma wai haliku ma la ta'lamuna.
To ba nan ne ba. Ilhaki suke kira shi su malaman fassara mafalki. Amma shi wannan ga malaman tafsiri, duk in suka to sai su yi magana kan duk abin hawa da aka gani, kowane iri na Ubangiji ya haɗe shi cikin ayat, tunda ya ce ga waɗanga su dai zahiri, kuma ya ce kuma yana halitta waɗanda ba ku sani ba.
Awo.
Don haka har abin da ba a yi ba ma yanzu, in za a yi shi, Ubangiji ya yi magana.
Awo.
Amma su malaman fassara mafalki akwai abin da suke kira ilhaq, a riskar da abu da kaza. Kamar malamai na nahau suna da wannan.
In an ce musanna, a ce mulhaqun bil musanna. Shi ba lisahin biyu ba ne, amma dai ana riskashe shi da can. Don gida guda suka fito, kuma aiki guda suke yi. Sai dai ba shi ne ba kan haƙiƙar zahirin. To shi ma malaman fasara mafalki suna da shi, suna kira ne al-ilhaq. Kamar ai mafalkin mota. Mota ai kwatankwacin raƙumi ce ko doki.
Ko doki.
Sai a ce tahiya ce.
Tunda ƙawata ita.
Eh, sai a ce tahiya ce.
Kuma tahiya.
Wani lokaci a ce samun mukami ne, kamar wanda yake an ka hau doki, haka dai suka tafiya. Eh.
Kila hada mashin da keke da sauransu.
Duk komi da wanda ma baka sa an akwai suna da wannan bagida. Akwai in za lokaci abu duk za mu kai ga abubuwan ma da ake yanzu akwai su, amma can lokacin dori babu su. To kuma akwai matsayin su wajen malaman fasara mafarki. Kawai formula ce ta malaman mathematics.
Na gane.
Yanzu a ƙirƙiri lissahi a baku shi ku yi. Ana bin formula a zo har a kai a samu amsar wannan lissahi.
Abin da aka so.
Eh.
Gaskiya na. To, mai kallo, in ka shirya, mun shirya tsab domin sauraren ka, mu ji kuma ainihin mafarkin da kake son a fassara maka, kuma ga malam ya riga ya shirya, ku ɗaya muke saurare. Injiniya, kai ma in ka shirya sai ka aza mana lamba waya domin masu kallo su bugo su yi tambaya dangane da mafarkayyarsu. To, mun fara samu. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Da wa muke magana?
Sau malam, barka da asuba, barka ku da aiki, barka da ƙoƙari.
An tashi lahiya?
To alhamdulillah, kuna tare da Mama Hafsa Tudun Wada.
To masha Allah, Mama Hafsa, kina tambaya ne?
Lalle insha Allah ina gaida malamin mu, Allah ya saka mishi da alhairi, Allah ya saka muku da alhairi malam, dukan ku Allah mai ku gida lafiya.
Amin amin, muna godiya ƙwarai.
To malam, dan Allah tambaya ta ɗaya biyu zuwa uku. Ta farko dai, wallahi wata ta yi mafarki, wata ƙauna ta tace don Allah a mata tambaya.
To.
Na farko ta yi mafarkin mahaifinta, to mahaifin Allah ya mishi rasuwa. Sai ya ba da goro farfaru haka cike da hannu. Sai ya ce gashi a raba. Duka ga kamar yaran gida haka. Ta ce ya taho yana kashin goron haka suna zazzaune, ta ce sai ta ga ya koma kihi.
Ya kuma kihi.
To kuma kihi, kuma kihin da ya saye haka dai ya rarraba ya ba kowa. Sai ta falka.
To.
Sai mahalki na biyu.
To.
Ta ce ta yi mahalkin wata yayarta, ta ce tana tsaye hakan ga sai ta dibiyar ta guda, sai ta ce ke wanta, ta ce ni kika, ta ce tsaye na nika ina kallo ko ta wawai haka, sai ta ga ta riƙe da kuɗi haka, takardu haka kuɗi. Ta ce tana ta kira yadda ta tana ta kiran kuɗi, tana ta kiran kuɗi. Sai ta waiwaya ta ce mai ta guda me bi ma ita wagga wadda adda kuɗin. Sai ta ce ikon Allah, ke kan wance ba ki da kuɗi, ga wannan anti can na ta kiran kuɗi. Ta ce i wannan na gani Allah ya bata. Ta ce ina tana wannan ya tashi tana cikin kiran kuɗi, ta ce sai Allah ya farkashe ta cikin kwanan
To ita ya tana da rai?
Tana
Wadda ka kiran kuɗin.
Eh.
Eh, tana da rai.
To shikenan.
To sai tambaya ta ƙarshe da Allah malami, a fassara mahalkin irin kwakwa ɗin nan wannan ta fashi ta manja ɗin nan. Kamar mutum ya mahalkin gashi ya samu yan neman kwakwa amma na zaune yana mai yawa haka sai yana ta fashinta yana kuma hadda cin ta yana yi, sai Allah ya falkashe
Irin wagga tamu ko?
Na irin wagga tamu tana irin kwakwa nan ta Daddaka ɗin nan.
Baƙan nan mai fashewa. A ta da to madalla.
To masha Allah malamin gode, ku tashi lafiya.
Masha Allah. To bari mu ji ga wani nan kuma.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sunana Shafa daga Sabon Gari.
To.
Amma ina tambaya.
To.
Ni ta ni yi mafarkin wani abu ba a cikin masallaci ana ta sallah.
Ki mulkin
Sai na ga ni ko na yi masallaci haka mutane kamar suna ta sallah da yawa.
Ki
Sai ko sai ni tsaye ina kallo, sai ga wani mutum ya taho yana ce mini in ta cewa rabbi zidni rabbi addu'a ta ɗan kwanta ne.
Eh?
Addu'ar na kasa in ɗan tuno abin da ya rabbi inni ila anzalti min ilmin lahi in faƙin, amma ba haka ne ya ce min in ce ba, ya ce min
Ke fahimci kawai ma'ana addu'a?
Anzalti Min du'a'i.
Saurari mallan ki ji. Saurari mallan.
Ke fahimci ma'ana addu'a ko ba ki iya faɗin nassin da larabci, amma ke fahimci mina na addu'a ta kanuhi?
Eh, ya ce min in ta ce ya haka ne.
Eh, kawai ke fahimci addu'a tana magana kan mene, ko da baki iya kawo nassin da Larabci, in dai ke fahimci addu'a tana magana.
Eh, gaskiya Wannan.
To kan mina addu'a kai?
Ya ce ne in ta ce. Eh?
Addu'a tana magana kan mina, ke gane abin da taka magana addu'ar?
A'a, ni dai ya ta ce ne in ce haka nan buƙata za ta biya.
To shikenan, eh.
To. To ga wani ya shigo. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, da wa muke magana?
Kuna magana da Aisha Rajin Sambo.
To Aisha, mene tambayar ki?
To da farko dai ina muku gaisuwa.
To masha Allah, muna godiya ƙwarai.
To Allah malam, ina so a fassara min wannan mafarkin da ni
To.
a shekaran jiya.
To.
Mafarkin shine malam, na yi mafarkin an yi ruwan sama mai yawa.
To.
A bayan na yi mafarkin an yi ruwan sama mai yawa kamar a lokacin ƙarfe 3 saura minti 10.
To.
To akwai addu'o'in da nake tashi ina yi.
To.
To bayan kafin haka nan ina nan ina lazumin, sai kamar bacci ne ba bacci ne ba dai, ina dai haka dai. Sai aka gwado min wai rami ne haka. Kuma ramin yana ci da wuta bal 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 bal, ya tashi harshe na wuta a ramin.
To.
Gewaye yake wurin, ya tashi bal bal bal.
To.
Kuma sai an ka gwado min wani yaro. Yaron kuma nawa ne. Wai wasu mutane haka suna dariya ne, murmushi ne, ba san wannan ba dai, haka dai aka gwado min abu. Sannan an ka sake gwado min raƙumi gashi tsaye, in na yi haka yayi haka, in na yi haka yayi haka.
To yaron naki cikin wutan yake ko kuma ana son a sa shi ko kuma gehe ɗaya yake na kallo?
Na'am.
Yaron ki ya yi ta'allaka da wannan wutar?
Eh. Ito yana ginan zinare ne gaskiya.
Kusa ga wutar?
Na'am.
Ga hakikata na fahimce ta.
Na Okay, to ka fahimci ta ko? To shikenan, to shikenan, baki ne kenan.
Ginan zinare yake yi, eh.
To.
Yana gina, suna aikin shi, sana'an shi gina, suna ginan zinare ne a can gabajin Nijar.
To.
Wajen malai abin nan.
Mun fahimta dai.
Eh.
To bakin mafarki kenan.
To malam, sun ɗauke mana wuta kuma.
To awo, to amma Kake kashe wayar ki sai ki ji bayani daga malamin muhara da naki tunda dai kina cikin uzuri.
An ɗauke mana wuta.
Awo mallam, to a fasara mata tunda ta can ɗauke mata wuta. Aisha Runjin Sambo ta ce ta ga ana ta ruwan sama mai yawa, kuma da misali ƙarfe 3 saura minti 10, kuma sai ta tana lazumi sai ta ga rami ya cika da wuta, rami ya cika da wuta.
Kuma ga yaron nata.
Kuma ga yaronta, eh. Kuma sana'a ta gina zinari.
To in Allah da zai samu wannan zinarin da suka gina, zai samu.
To ke ja malam.
Don malaman fassarar mafalki sun ce wani lokaci a idan mutum ya mafalkin gida ne duk ya koma na zinari, ƙonewa zai yi. In kuma ya mafalkin kenan wuta, shi kuma ana nuna zinari ne ga mai biɗa shi.
To.
Ya nuna in Allah da yaron zai samu wannan abin da ya ka biɗa.
To ke ja malam.
Shi a wannan wutar. Amma wancan mafalkin na raƙumin da take gani, shi abu biyu ne, in dai ba ta da iska maƙiya ne.
To ke ja.
In dai har ba ta da iska.
Ta ce in ta yi haka shi haka ko ta yi shi haka ne.
Eh, yana ƙoƙarin ya bi ta, eh. To shi na gaskiya, amma dai shi wannan yaron zai samu wannan zinarin, Allah yadda zai samu.
To ke ja malama.
Ta saurare shi, eh.
Kina saurare? Kina jin mu?
Akilan ta kashe.
To kila ta kashe wayar.
Da sai mu inda number tana nan number ta.
Na ta kashe ai.
Da sai mu haɗa mata.
Lallai yana ganin ba ta kashe ba lalle, amma ga tana ta amma dai
Tunda ta ce an ɗauke Ba a ji. To ba ka ɗauka mana number ta.
Ba a ji gaskiya. 080 090
090 66 10 78 03.
090 kace ko?
Eh. 66 10 17 03.
66 10 17 03. To yayi. To malama shikenan, za mallam zai magana da ke insha Allah bayan shiri.
Sai ta kashe. 10 78 za ka sa can.
To, eh.
78.
Ina?
In ka sa 090 66 10 78 03.
Okay, 10 78 03. To na sa shi.
To da bata ji mu ba sai mu yi mata
Sai a buga mata, to babu laifi. To yayi.
To bari mu koma mu soma ga waɗanda tun mu gani kan kafin lokacin shi abin ga. Wagga ta ce ta mafarkin mahaifinta ya ba su goro, ya ce a raba. Sai kuma suna da goron kuma sai ya koma kihi.
Shi goron.
To abin mu tambaye ta bakila yana da rai ko kaka?
A ta ce bai da rai.
Bai da rai ko? To shi To shi na ta ce.
Na ji ta, ta ce bai da rai. To shi in mutum ya mafalkin mamaci ya bashi abu, da ba mamaci ya baka da ya amsa gare ka, duk kowane yana da matsayi ne daban wajen malaman fasarar mafalki.
To.
In kai mafalkin ya baka, malaman fasarar mafalki sai suka ce mina ne ya baka. In ya baka wani abu, kowane abu, sai ka koma ma asalin shi.
To.
Misali goro, wajen malaman fasarar mafalki an ka ba mutum goro munan gare mu, yana nuna albishir ne, kamar ya nema albishir da samun wani abu ko wani abu na farin ciki. Domin fasara mafalki ne da al'ada. Su malaman fasara mafalki sun ba al'ada ƙarfi sosai wajen fassara mafalki, duk da ko ta shi mai mafalkin ce. Sai kuma canzawar da ya koma kihi, to nan ne su kifi idan mutum ya ga ya samu kifi haka nan mai yawa, yana nuna samun kuɗi ne wani lokaci. Wani lokaci kuma tun da shi wannan ya rasu, yana nuna cewa ya samu rahama ne, domin cikin abincin da anka tanadar ma 'yan aljanna kifi yana ciki. Don haka sai malaman fassara mafarki suka ce duk wanda ya rasu an ga yana mu'amala da abincin da anka tanadar ma 'yan aljanna, to ana nuna wai ya samu rahama ne.
To.
Eh, ka fahimta? To shine ɗayan biyu. In ma dai za su samu su kuɗi, su waɗannan in suna cikin damuwa ta rashin kuɗin, za su samu shi an wannan goron da canza shi ya koma kifi. In kuma ba haka nan ba, in an ka tsaya ga tawilin shi wannan mamacin, to kuma yana nuna cewa ya samu rahama, don cikin nau'in abincin da ake ba aljanna kifi yana ciki.
Allahu akbar. To sai ta ce kuma ta ga wata ƴar uwarta tana kidan kuɗi. Sai ta ce sai ta ga wata ƴar uwarta ita kuma sai ta ce mata, "Ah, ke kan baki da kuɗi, amma ga wancan can tana ta kidan kuɗi." Haka ta bakin ina ganin bakin ta mai ta ce
Har muka tambaye ta ce tana nan da ranta. Ita mai kiran kuɗi.
Eh, tana da ranta, Eh.
To su kuɗi wajen malaman fassara mafalki takaddu dai, in takaddu ne ba su lalla ba. In an gane su, su ne bisa ga ainihin su za a same su. Su ba su canza daga haka nan. In kai mafalkin mutum, sai dai canza da suke yi, kana yin mafalkin mutum ya ɗauki 100,000 ya baka, ya zan ba ɗarin na ba, suna kai 200 ko 300.
To kuma suna iya ragiya?
Eh, to suna iya ragewa an gane su da yawa, kuma samun mutum bai kai haka ba. Misali mutum ne wanda bai taɓa ko riƙa 100,000 ba, sai ya mafalki an bashi miliyan 20 ko 10.
Awo.
Ana dai nuna mai kuɗi na zai samu masu yawa gwargwadon samun shi. Ba ka hukunta mai haka nan.
Awo.
Amma kuma wanda shi ko ya wuce samun haka nan, in an kama mafalki an bashi kaɗan, shi kuma yana nuna da yawa ne. Illa dai saƙon mafalki yana so ya nuna za a samu ne.
Na fahimta.
Amma a ayyana to shine abba ba su yi ba su malaman fasara mafalki. Don haka ya nuna ita wannan za ta samu kuɗin wannan da aka gani riƙe da su. Abin da ya sa malaman fasara mafalki suka ce su lalla ba a son su, don waɗanda ba su zakka ranar alkiyama, Ubangiji zai sa a yi ma kuɗin su duk canji. Wanda kaga su lalla haka, su za a kama sa cikin wuta ana lilliƙa ma mutum.
Wala iyazu billah.
Hadha ma kanastum li anfusikum. Ubangiji ya ce to wanga abin in an kai musu shi lahira, sai ya zama ta horo ne ga abin da sun ka tara nan ba su ba shi da zakka ciki, to sai a sa a canza su sulalla. To shi na sai malaman fasara mafalki suka ce to ana jin tsoron sulalla ga mafalki. Sautin su kawai ake so.
To.
Sauti ana son shi, amma ba a son ganin su haka.
Allah shi da iko.
Eh.
To.
Don shi ko sautin su farin ciki ne.
Tun da kaji kukan kuɗi. To ita kuma ga tace ta ga ƴar uwarta tana fashe kwakwa. Wayan kwakwa ga ta mata ce.
Eh, ita ka washewa. Ita ka washewa.
Ok, ita ka fashe, ita ka fashe kwakwa,
Ai na lura. Eh, ita ka washe. To kwakwa guda biyu ce wajen malaman fasara mafalki. Akwai wanda suke kira jawzul hindi. Ita wannan mai ruwan na wadda aka fashewa a sha ruwanta mai daɗin nan.
Awo.
Ita daban.
Awo.
Wani mutum ne daga ƙasar yankin ƙasar Indiya, don ma dalili can ta yawa. In an gane ta wagganan wani mutum ne nan yankinmu mai tsaurin kai daga ta'ammuli da ita, don kaga ko hace ta za a yi sai an sa dutse mai ƙarhi a buga.
Sai an sa Awo, ko hama.
Sannan kocin ta za a yi ba cikin daɗi za a cin.
Haka ba cikin daɗi ba ko haka take.
To wani lokaci tana nuna wani mutum ne nan namu mai wuyan lamari. Ita kuma in kaga ka hashe ka ce wasu kuɗi ne za ka samu bayan ka sha wahala.
Kamar Wahalar mu'amala.
Saboda wannan maskin da aka ta.
Ai su malaman fasara mafalki gehen ashjar, abin da ya shahi itace, kowane icce sai an bi shi da ɗabi'a shi da yanayin shi da inda yake fita da daɗin shi da ɗanɗano da mi.
Awo.
In ma ka zo ma malami mai fasara mafalki ka faɗa mai iccen da kilan bai taɓa jin shi ba, bai gane shi ba, tambayar da zai ma guda, zai tambaye ka ya ce wannan wuri na aka samu iccen.
Awo.
In ka faɗa mai, don wajensu akwai abin da suke kira alkulliyat, wato duk nau'in kaza matsayi ne kaza. Sun ka ce duk itace galibi maza ne, mutane ne maza. Kowane ice galibi, sai 'yan kaɗan suka nuna mata, su kuma daga yanayinsu ne. To in an ka ga ice a ce wani gari ya ka fita, in an ka san garin da ya ka fita, to an san wannan wani mutum ne da wancan gari. To in an ka so ana so a san ɗabi'a ta shi malamin ya ce in ka san ɗanɗano ka faɗa mai ya test ɗin abin shike. In ka ce test ɗin yana da daɗi, sai ce to mutum ne mai daɗin mu'amala.
Awo.
In ka ce test ɗin ne bai da daɗi, ya ce mutum ne mai wuyan lamari.
La hawla wala quwwata. To masha Allah. To waƙa tace ta ga ana sallah kuma sai tana karanta, sai ta ga tana karanta wata addu'a. Tana ita ma abu
Wadda ba mu fahimci addu'ar ba. To sako guda ne.
Amma dai an ce mata wai buƙatar ta za ta biya.
Eh, in ta yi addu'a.
Awo.
In ta yi wannan addu'a buƙatar ta za ta biya.
Awo.
To sako guda ne. Su malaman fassara mafalki galibi suna tauƙifi idan ba a huskar mafalki bai bayyana ba. Amma huskar mafalki ya bayyana. Mahallu shahida an ce addu'a, in ta yi addu'a za ta biya. Rabbana dai addu'a ta kafara da ita.
Awo, da rabbana ku ta kafara.
To su malaman fassara mafalki kawai abin da za su iya ce mutum in yayi mafalkin har an ce mai ya karanta wata addu'a buƙata ta za ta biya, in ba a gane addu'a ba, to ana nufin ya dage ya roƙon Allah kawai. Don inda addu'a tana da tasiri dole sai ita za a karanta buƙata ta biya, ba ta mance ta.
Allahu akbar.
Akwai mafalkin Ko ta sake.
Ko kuma ta sake maholkin ko?
Akwai mafalkin da in ka yi shi da nan har shekara 20 yanzu an tambaye ka kana haɗin shi. To malaman fassara mafalki sun ce duk wanda ya mafalki ya mance sashe bai tuna sashe ba, sun ce kada ya damu da shi, ba saƙo ne ba, don mafalki na saƙo ta karari shi kai. A yi a koma yi a koma yi, kamar wanda Annabi Ibrahim alaihi salam ya yi. Ko kuma a faɗa ma abu ba kamance shi. Wanda an ka faɗa ma shi wanda ka san an zana ga takarda haka zai zama.
Haka za ka gani.
Za ka gane. To shi a saƙo muhimmi wanda yake da muhimmanci gare ka. Kamar akwai wani mutum ƙasar Masar, ko da yake muna da lokaci.
Akwai lokaci insha Allah.
Akwai wani mutum, malaman fasara mafalki suna haɗin muhimmanci da tasirin da mafalki yake da shi ga halin da mutum yake ciki. Wani mutum ne tun lokacin kafin bayyana Annabi Musa ko kuma bayan bayyana Annabi Musa. Aka magana shi wannan mutum ya cuci wani. Ya cuci wani mutum, ya amshe mishi su yake yana kamun kihi. Sai da ya amshi kihin nashi don kawai shi matsayin ɗan sanda yake, ma'ana dogarin gidan sarki.
Na gwamnati. Awo.
Sai ya amshe mishi. Da ya amshe mishi kifin sai ya tafi da shi. Da ya tafi da shi, ya tafi ya bar wanga ciki, yasa kuma abin ga ya buge shi, da ɗan kulkin nan yasa ya buge shi ya waɗe mutumin sai ya wuce wa shi. Da ya tafi kawai sai rashin lafiya ta kama shi, hannu ne kama ciwo, harce. Wanga harcen nashi ya kama ciwo. Da harce ya kama ciwo sai duk maganin da ya biɗa bai samu. Bai ba. Duk maganin da ya biɗa bai ba. Duk maganin da ya biɗa bai ba. Ya zama har sai da yanayin jiki ne canza ya rame saboda wahalar ciwon zilla, kuma babu maganin da bai sha ba ya kasa warkewa. Sai ya kwanta wani lokaci, sai ya kama falkin hatifi, kamar ya ji sauti cewa wannan mutum da ka cuta in baka biɗe shi ya yahe ma ba, to baka warkewa. To ko bai san da mutumin ga shike ba. Illa dai ya san wurin da suka zuwa suna taruwa suna wannan abin.
Awo.
Shi na ta zuwa yana tambayawa yana bincike har sai da ya zo ya sami wannan. Kenan shi wanga mutum a lokacin ya nuna cewa shi inda ba don wannan haƙƙin mutumin ba da ya warke. Shi kuma haƙƙin nan in ba shi ya biɗa ba bai warke ba. To da yake saƙo ne gare shi sai bai mance wannan abin ba. Sai da an ka faɗa mai duk da wannan abin da ya same shi da dalilin da ya sa maganin bai samuwa gare shi, sai ya zo ya biɗe shi kuma sai ya same shi Bayan ya sha wahala sosai sannan ya ji dama. Ya nuna kenan mafarki yana da tasiri ga halin da mutum yake ciki. In kana cikin wata tsananin damuwa, to ka lura da mafalkayan da za ka yi, suna zo ma da saƙo, samun hanya mafita, ko kuma su zo ma da saƙo wanda za ka yi kai nasara ga abin da kaka fuskanta.
Masha Allah, wani ma turo ya ce da Allah malam, ni ɗan kasuwa ne kuma ina aikin gwamnati. Sai ni ga kaina bisa wani iccen turare. Ina irin turare nan da ake zaiti mai tsawon nan.
Eh, na san shi.
Sai ya gane shi sama, iccen ya tafi sama sosai, amma ga damisa ta biyo iccen kamar tana son ta ci mishi. Shina tahiya tana biyo shi, sai ta gaji ita Damisa ta gaji kamar tana son ta faɗo.
Damisa.
Shi kuma shina ƙara tahiya. Ko da ya wayo ƙasa sai ya ga kuma uwarta damisa ƙasa kamar tana jiran shi haɗu su danne shi da ita da ita ƙarama ita ta biye shi sama. To har yayi shawarar cewa ko ya ɗan gangaro ya shure ƙaramar ta haɗu, kawai sai ɗaya ga ya halka.
Ya halka dai bata cika da shi ba.
Eh.
Wato ko da mun in mutum ya ga wani abu na matsala wanda cikin mafalki ganin shi kuma daga baya abin bai same shi ba, su dai malaman fasara mafalki su ce a mai bishara da matsala ce ba za ta faru gare ba. Sako guda ne gare shi ya san cewa yana fuskantar wata damuwa. Damuwar da ita damisa wani lokaci wata mace ce wadda take bata da kamun kai, kamar fajiran mace haka.
Shaɗaniya.
To wani lokaci kuma yana nuna wani mutum ne mai tsananin zalunci. Ita damisar.
Eh, to ga babba ƙasa kuma ga ƙarama ta.
A duk guda ne, da babba da ƙarama duk guda ne. In dai an gane ta ya nuna dai wani mutum ne, to ya danganci mu'amalar mutum. In inda yake mu'amala kila ya nuna akwai wasu mata gaba gare shi, to yana nuna cewa kamar suna so su cuta mishi. Kuma ya nuna akwai yana tare da wani babban mutum. Shi wanda ka mafarkin don iccen turaren nan wajen malaman fasara mafarki wani mutum ne mai daɗin hulɗa, wanda yake da daɗin mu'amala, amma su waɗanga su kuma kamar waɗanda suke ƙoƙarin su su hana mu'amala shi da shi ne.
hana
Daɗa in gehen mace abin ya fi ƙarfi, to in kuma gehen maza dai su ne.
Wato ita dai damisa tana nuna kamar dai ba dai abin ƙwarai ba kenan a taƙaice.
Gaskiya galibi malaman fasara mafarki wuri guda ne take da wannan wajen reno. Wadda za mu yi magana kan shi, amma dai galibi ba su ta yi kan wannan.
Eh, to masu kallo ana iya ci gaba da bugo waya domin mallam shi amsa ma falkayyan ku. To masha Allah. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Da muke magana? Da muke?
Kuna Ina kwana malam?
Alhamdulillah, da muke magana?
Kuna magana da Fa'iza.
To malama Fa'iza, mene ne tambayar ki?
To ni ban da aure. Sai mama ta ta yi min mahalikin ta ga ina sallah yamma.
To.
Sai babana ya ce jiya da naka sallah bari a gyara min. Sai ya taho ya gyara min, ko da ya taho har na yi
Eh.
Sai ɗaya mama ta ce ta ga yana hawaye. Ya ce yanzu haka nika sallah.
Eh. To.
Sai ta falka.
To.
Sannan malam, mahalki da biyu. Ina yawan mahalkin an yi ruwan sama. Wata rana in shiga, wata rana ina cikin su, kuma wata rana ina laɗe amma ina ganin su.
Eh, to shikenan, ga mallam nan insha Allah.
To Saurara ni.
To saurara shi mallam.
To.
Akwai baki da aure kice, ke taɓa yin aure?
A'a, ban taɓa yin aure ba.
Akwai mai biɗar ki aure yanzu?
A'a.
Ba mutum guda ba ko?
To sun dai tahowa, amma dai yanzu duk dai ba a dai magana ba.
Abin da nika so in sani, ba mutum guda ka biɗar ki aure ba yanzu, halin yanzu?
Awo, amma dai an yi magana da su wa gaba ɗaya, an ƙara magana da su.
Wani ki zaɓa, wani uwayenki na zaɓa miki?
To mutum guda na sun ka zaɓa.
Ke wani ki zaɓa ki kuma?
A'a, ban zaɓa ba.
To wanda sun ka zaɓa miki kina so ne? Ko bari?
Awo, yanzu ɗan ɗan gwaggona da shi na zuwa mata sun ka zaɓan ne. Kuma ina istihara, ina roƙon Allah.
Amma to babu dama, babu matsala.
To bari mallam ya miki bayani. To mallam ai mata bayani.
To.
Kai ya zama kila uwayenta suna nan su je abin da asirin ta game da
Ai mata bayani.
Assalamu alaikum.
wannan.
Gaskiya na wala. To wa alaikum salam.
A bashi, eh.
Assalamu alaikum.
Alaika salamu.
Ina kwana, malam?
Alhamdulillah.
Barka da aiki, barka da ƙoƙari.
Barka ka dai.
Malam, ni ne ya mafarkin don Allah.
To.
Ina wani wuri ana karatun Ƙur'ani. An tattaru haka wuri mai girma. Wata yarinya haka an ba ta abin magana, tana ta karatun Ƙur'ani. Tana ta ƙira'a sosai. Sannan ga malamai haka sun koma gehe maza. Wai na koda ta yi kuren wannan karatun sai a gyara mata.
To.
To amma ba ta yi kure ba kuma. Illa dai kowa an yi cit ana saurare.
To ke santa?
Ni ma ina gaba ina ta kallon ta.
Ke santa?
A'a, ban san ta ba, gaba ɗaya wanda a wurin nan mutum biyu ɗaya ni sani.
To.
To ke mi kika kina karatu?
Waɗanda a shi ya ga kuma ba su yi aure ba gaskiya, su biyu ɗaya ni sani.
To ke kina karatu?
To ni ina da aure kuma ina da yarinyar da na aure suwa.
To kina da ɗiya mai karatu?
Sannan kuma eh?
Kina da ɗiya da taka karatu?
Awo, ina da wadda ka karatu, sannan yarinyar da na aure suwa, wai ashe har da ita sai da baya da an ka gama karatu za a tashi. Sai na ga ashe har da yarinya ta wadda na aure suwa, ashe har da ita tana wurin, sai da an ka tashi sai na gane ta.
To.
To yanzu ki saurara.
Da na gane ta sai na ga ta miƙe tsaye.
To ki saurari mallam yanzu.
Saurara.
Sai na ga, sai na ce mata. Sai na ga ɗaya ta ɗauko wasu takalma ta yi haka za ta riƙewa da hannu sai ta wuce. Wai ashe har da ita tana wurin inda aka karatun Ƙur'ani.
To bari mallam.
Sai na ce mata haka za kina babu takalmi? Sai ɗaya ta aje takalman ga tassa, ina kallon ta na ga takalman masu kyau na ashe. Kuma ko ita ta yi aure kuma tana da ɗan haihuwa, ana addu'a amma.
To. To shi
Haihuwa ta kai gaɗa. Sai na gane ta da takalman ga ta sa su masu kyau.
To saurari mallam.
Tana tafiya haka an ka nuno mini takalman.
To saurari mallam.
To yanzu saurara.
Kuma da baya sai ta da takalman.
Saurara ki ji.
Kuma riƙe ga hannuna.
Duk na fahimci bayanin ki, saurara ki ji. Abin da nika so in sani, wannan yarinyar da kiga tana karatu, kina da ɗiya warinta irin ta wadda aka kawo shekarunta hakan nan?
Eh.
Yarinyar da kiga tana karatu.
Eh.
Kina da ɗiyar da aka kawo shekarun wannan yarinyar?
Awo, gaskiya ina da ita.
Tana karatu ita yarinyar?
Awo, tana zuwa makaranta.
Wace makaranta
Don cikin raina har da cewa ni sai na sa ina son in sa ta makaranta domin ta samu irin wanga ilimi.
To. To shi kenan.
To saurari mallam. Mallam, a fassara mata.
Ta. Na gode, Allah ya saka da alheri.
To mallam. To mallam, a fassara mata ko. Kafin mu.
Ita dai wannan wadda ta ce ana biɗa haihuwa ta ɗauki takalma masu kyau. Ta sai Allah da za ta samu.
To.
Za ta samu haihuwar. Don takalma wani lokaci malaman fassara mafalki sun ce tahiya ce, wani lokaci mata ce, wani lokaci yaro ne wanda ake aiki, kawai yaron da aka aiki ga gida. To in an kai mafalkin wadda ka biɗa haihuwa ta samu takalma tasa, to sun ce malaman fassara mafalki sun ce samun haihuwa ne ko mai yiwa a samu namiji.
Kuma tana nan inda aka karatun Qur'anin ta gane ta.
Eh, a wannan ganin ta cikin inda aka karatu Qur'ani bai da alaka da wurin. Ana saƙo biyu ne a cikin mafalkin.
To.
Takalma nan da ta gani ta ce ta aje, ta aje ta To su adda ma'ana.
Kuma masu kyau.
Wancan shi kuma wannan yare da ta ga tana karatu. Su malaman fassara mafalki su ce da yawa. In ka za ka yi mafalki naka ne amma sai ya tahi ga wani cikin kwana. Misali kai ne kake biɗa abu sai ka ga wani ya samu.
Awo.
Cikin kwana sai a gwada ma ga wani na irin abin nan da kaka so sai ka ga ya same shi.
Awo.
To sai su malaman fassara mafalki sai suka ce ayi tahawuli abin zuwa gare ka. Don wannan wanda ka gani majhuli ne. Baka san shi ba. Shi ko majhuli ga ka'ida yana da ka'idoji wajen malaman fassara mafalki. Wani lokaci ana kula da shi, wani lokaci kuma a ilga'i a hita batun shi. To ita tunda tana da ɗiya wadda take da ala kuma cikin mafalkin ma har ta ƙudurta cewa Da sai ta sa ɗiyarta ta samu.
Inda ita ta.
To ana yi mata ishara da yarinyar Allah so za ta yi karatu. Yadda take da ita kamar wane ita Eh, shi ne aka nuna mata.
Ta yi ƙoƙari ta sa ta makaranta kenan.
Eh, za ta samu wannan.
To masha Allah. Wagga tace tana sallah ita kuma yamma.
Eh.
Tana fuskantar yamma.
A ita ta wannan wadda magana aure tsakanin ba a san abin da ta ce ma uwayenta ba.
Awo, gaskiya.
Kaga ba mu cewa ga abin da ake ciki, kilan suna tare da mu suna saurare.
Awo.
Eh.
Sai dai a kila ta bugo ko daban ko.
In ta iya.
In an ka gama shiri ke malama sai ki bugo domin ki samu ƙarin bani ga mallam.
To amma kuma ta ce tana yawan mafarki ana ruwan sama kuma.
A shi ruwan sama in ba su cuta mutum ba samun alheri na gare, in kuma addu'a ya kai ijaba ce.
Ta ce wata ma ta shiga cikin su ta ɗayin su ɗan taɓa ta, wata kuma ta laɓe tana kallon su.
Haka ne, in dai akwai addu'a ijaba ne.
To masha Allah. To masu kallo sai ku ci gaba da ga wani na ya kuma ga wani mai. Salamu alaikum. Ya katse. Wato a taƙaice su ruwan sama alheri na kenan. Salamu alaikum. Oh.
Ko network ne.
Lallai kan ke da kan nan na ga abin na kacewa. Kuma ko da salamu alaikum. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, da wa muke magana?
Kuna magana na da Suleiman Alƙali.
To Malam Suleiman Alƙali, me tambayar ka?
Ai an wallan jiya ne mulkin wallahi na haɗa cikin matsayi.
To. To.
Aikin mi ka kai?
A to wallahi ina aikin da agwagwa da buje.
Ja agwagwa da buje.
Eh. To, to mallam zai tambaya, kamar tambaya shi ne.
Ka san wani abu?
Eh.
Kana ji?
Ina ji mallam.
In mutum mulki ya haɗa masa wani abu na zai ɓata mishi rai, ɓacin rai na. Wani za a yi ma wani abu ranka ya ɓaci, eh.
Ko da akwai kashi cikin mallam ko?
Ai don kashi na, in babu shi kan ba magana ɓacin rai na ba.
Ok, in babu komi cikin zan rami ɗin gidan mutum.
Shi ko makirci ne za a ƙulla mu.
Asha, to babu ne duk alheri. Eh?
Da na isa ina haka mallam ya abin da yake min wai mutuwa zan yi.
Wane?
Yo, wani mallam ya ce mai mutuwa za shi wai.
A.
Eh, daga waƙa cikin zuciya na mutuwa ne.
Mina ne?
Wai mutuwa ta zai yi.
A'a. Ba ma sai ka cewa.
Sai na ce mallam.
Ɓacin rai na wani abu zai ɓata ma rai.
To ya mallam, na gode. Ya nuna.
To madalla.
Allah ya ƙara kusanci.
Amin, amin.
Allah ya ƙara kusanci.
Mutuwa ƙiri-ƙiri.
Amin. Shi ko wani malami da to ce mai mutuwa za shi haka kan tsaye. Mutuwa ka ai.
Ai shi mafalkin mutuwa daɗi ma za ka ji in ka
To, wa alaikum salam. Da muke magana?
Ina magana da Mama Abba.
To Mama Abba, mene tambayar ki?
Tambaya ta ita ce ga malam, ina yawan mawalki.
Eh.
Wai ga ni ina tafiya an yi ruwa. Ruwan ga an yi ruwa sai ya kwaso yashi, wai sai in kama tsintar ɗan kunne ko sarƙa ko wani abu sai haka, ina yawan wannan mawalki tafiya.
To kina da aure ko?
Mawalki na biyu kuma sai in yi mawalkin wai ga muna za mu hawan wani gina.
Eh.
Haka ga kamar wani ko gidan sama na ko abu, amma wai matattakala kamar glass na.
Eh.
Sai in je ina hawa da ke ina jin tsoro ya kashe kari.
Eh.
Sai dai na samu na hau da tsoro na hau da kyar sai sannan in kai ga wuri.
To.
Ya yawan mawalkin da nake.
To ga mallam nan.
To tana da ta buƙata.
Kina da wata buƙata wai?
A bukatoci kamar na Allah ya gafarta da yawa.
To shi wannan dai na hawa kawo wurin hawa abu da kyat. In mutum na da buƙata yana nuna buƙatar za ta biya, amma dai bayan ya ɗan ɗauki lokaci. Abin da ya shahi hawa. Shi kuma wannan da ta kama mafalkin hawan abin nan da kika hawa da kyat. Ya nuna biyan buƙata ne, amma dai wadda sai mutum ya ɗan ɗauki lokaci yana addu'a. Amma shi wancan na gulbin shi ban fahimce shi ba.
Cewa ta yi sai ta ga an yi ruwan sama. In ruwa sun kwaso rairai, irin ruwan da ka tuwo suna gudu, yashi haka. Da sun jaye sai ta kama ganin 'yan kunne haka da wasu kayayyaki cikin masu daraja.
Gaskiya ban fahimce
Ɗan kunne ko sarƙa ko abu ina yawan tsintuwar su.
Na gane.
To ta mallam ce bai fahimci wannan ba.
Haka, kamar azurfa kuma wani abu ne haka da sai in samu sai ina tambaya ko zinari na ko GL na ko ni.
Eh. To ka ji mallam. Yashi sai kwaso kaya, in ya jaye sai ta kama ganin kayayyaki cikin masu alfarma.
Ban gane shi ba.
To ke ji malam ya ce bai san wannan mafarkin ba, sai dai ki haƙuri.
To shi ke nan. Allah ya sa, Allah ya tsare.
Amin, amin. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Da wa muke magana? Eh?
Kuna magana da Abdullahi.
Abdullahi, me tambaya ka ga wannan shiri? Kai muka saurare. To, kila network ɗin ya ɗauke ma ko? Don dai ba mu jin ka gaba ɗaya.
Ya yanke don da
To lallai haka na.
Mu samu kira guda sai mu tashi. Salamu alaikum. Da wa muke magana?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Da wa muke magana?
Hello?
Da wa muke magana? Eh?
Ana magana da wata boyar Allah.
To ɓoye Allah, me ya tambaye ki?
Ni dai ina da aure, na yi mafarkin
Sai ki ja daga talabijin.
Shekaru da rasu.
Dan ja daga talabijin. Eh?
Suruki na yi mafarkin ya yi shekaru da rasuwa.
Eh.
Ashe wai ba da kuwa tare ba, kuma ba wa na yi garin su.
Eh.
Ko da ni zo garin su ne sai ya taso.
To, ya kace.
In dai ba wani ƙarin bayani a cikin lalurar nan ba, mafalki yana da ma'ana ko mai kyau na.
To.
Gare shi, shi wanda ya rasu. Tun da ta ce ya rasu shekaru, amma sai ta yi mafalki an nuna mata bai rasu ba.
Awo, ya kuma dai garin su.
Eh, shi an bai rasu ba.
Eh.
Shi an ma'ana ko?
Eh, don haka kenan alheri ya shiga mai mafarkin ko?
Ƙwarai, ya nuna shahada ta mutum.
To ke ja, ke ja, masha Allah. Surukin ki ya shahada kenan. Assalamu alaikum, da muke magana? Da muke magana?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, da muke magana?
Ina magana da wata goyi Allah.
To menene tambayar ki, ɓoye Allah?
Ko yaushe mutum ya kwanta sai ya mahalkin hauri ne sun zube gaba ɗaya.
Eh.
Ko kuma ya yi mahalkin ya taka kashi ko yana saman kashi mai yawa.
Eh.
To shi na muka neman fassarar mahalkin.
To ga mallam nan.
Taka kashi ɓacin rai ne. Duk abin da mutum ga haƙiƙani da zahiri shi na suke kira fassara mafalki da al'ada da ɗabi'a ta mutane.
Eh.
Yanzu mutum ya taka kashi zai jiran shi ya ɓaci.
Awo.
In ka sa ƙafa cikin kwatami za ka jiran ka ya ɓaci.
Awo.
Duk abin da ka ɓata mare ga haƙiƙa ga zahiri cikin kwana in ka ga an yi ma shi yana nuna ɓacin rai ne. To shi ne shi taka kashi yana nuna ɓacin rai. Shi kuma wancan na mafalkin gudan biyu ta faɗi ko?
Awo, biyu ta faɗi.
Eh, ta ce da taka kashi da mafalki wani. Wani ne ta Okay.
Ban rubuta shi ba gaskiya. Ta ce tana mahalkin ta taka kashi. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Da muke magana?
Ai tana magana, ta ce taka kashi haurunta duk sun To in hauru sun zube ga malaman fassara mafalki sai a gani in ga hannun mutum suke kuɗi ne zai samu.
Eh, haurunta ko sun haɗi. Eh, to ke jiya. Salamu alaikum, da muke magana?
Suna magana da Maman Mustapha.
To menene tambayar ki a gurguje, muna da ba mu da cikakken lokaci.
To tambaya ta dai, na yi malikin na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma sai ina budurwa.
Eh.
Yanzu ko ina da shekara 55.
To ga malam insha Allah zai miki bayani. Malami, mi a bayanin mahalkinta?
Shi mafalki Annabi sallallahu alaihi wasallam, malaman fassara mafalki sun yi maganganu da yawa.
Eh.
Wasu daga cikinsu sun sa ka'idodi, wasu kuma sun tafi da shi alal itlaqi cewa ya ai mafalkin shi ko a'a aka gane shi shine. Don ko sun dogara ga hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa man ra'ani fil manami faqad ra'ani haqqa. Yace duk wanda ya gane ni cikin kwana, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ni ya gani. Domin shaidan ba shi kama da ni.
Allahu akbar. To ta ce tun tana budurwa kuma.
Eh, wannan ba ko kana ko shekara 100 kai mafalki bai hana tabbatuwa ta.
To ko da mafarkin ki da shi yana da wani horo ki da shi manzo sallallahu alaihi wasallam ya
A shi mafalki Annabi sallallahu alaihi wasallam shi shamili ne, ya kumshi komai, duk abin da ka damun ka. Yanzu wanda a gida ya tsare sai mafalki Annabi sallallahu alaihi wasallam sakin shi za a yi. Wanda bai da lahiya na cikin tsananin rashin lahiya, mafalki Annabi sallallahu alaihi wasallam jin dama zai yi.
Awo.
Wanda a cikin tsananin talauci ya mafalki Annabi sallallahu alaihi wasallam samun arziki ne.
To kila ma sannan ita miji take ba da.
Don haka to duk abu ya danganci mina ne.
Sai gashi ma har ta samu ta hayyafa.
Eh, to ya danganci mina ne kakai da damuwa cikin wannan lokaci.
To wadda haurunta sun ka zube, mallam, ya karin bayani gare ta.
A ita mai hauru, zubewa hauru, malaman fasara falki sun ce sai an lura da wasu abubuwa.
To.
Nawa na faɗi?
Eh.
Gaba ɗaya sun ka faɗi da sun ka faɗi ka gane su.
A wace ta duk zube ta ce.
Shina ne ka bayani.
Eh.
In ka gane su sun zube gaba ɗaya, ka gane su da idanunka, misali ga su ga hannunka, ko kuma a ka ga ɗaya bakinka duk sun zube ba ka gane su ba.
Awo. Baka da hauru, Awo.
In baka da hauru kawai ka gani ba ka gane su ba, tsawon rai ne. In sun zube ga su ka gane su cikin hannunka, kuɗi za ka samu.
To masha Allah.
In ƙwara biyu ne ka gani ga su cikin hannunka, ana bin ka bashi, biya za ka yi. In ka gani ƙwara guda na gehe ya faɗi, shi ma yana nuna cewa rasuwa ce gehen yan uwan uba.
In na sama ne, in na ƙasa ne gehen 'yan uwan uwa.
To malam, muna godiya ƙwarai. Mai kallo, gashi mun ɗauko tattauna cikin wannan shirin, kuma gashi lokaci ya riga ya karatu. Da ƙarshe dai muna godiya ga malaminmu Malam Aliyu Abakar Yakubu, Malam Aliyu Yakubu Abakar Gobera, da ya ba mu lokaci ne cikin wannan shirin. Malamin ne muka godiya ƙwarai da gaske.
Ni ma ina godiya.
To ina ƙara jaddada muku masu kallo, wannan shirin shi na buƙatar tallafi. In Allah ya kaddara akwai wanda zai iya tallafa ma wannan shirin, sai ya tallafa mishi domin ba da kyaututtuka ga masu kallo. Ga masu kallo, muna fatan kun ji daɗin kasancewa da tare da mu. In haka ne, ku biyo mu sati mai zuwa, insha Allah za ku gani mu da ci gaba da wannan shirin. A madadin dukkanin kowa da kowa, ni Muhammadu Bello Ma'aruf da shirin na gabatar nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.